Buhari ya ba da umarnin ci gaba da amfani da tsohuwar Naira 200. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanar da tsawaita wa'adin ci gaba da amfani da ɗaya daga cikin tsofaffin takardun kuɗin da aka yi wa sauyi. A wani jawabi da ya yi ga al'ummar ƙasar a safiyar ranar Alhamis, shugaban ƙasar ya ce tsohuwar takardar Naira 200 ce kaɗai za ta iya ci gaba da amfani a tsawon kwanaki 60 ɗin da aka ƙara. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake zanga-zanga a wasu sassan ƙasar bayan wahala da mutane ke fuskanta wajen samun kuɗi a bankuna da kuma wuraren cire kuɗi na ATM. Don ƙara sauƙaƙa wa 'yan ƙasa matsalolin da suke fuskanta wajen samun kuɗi, na baiwa CBN umarnin cewa a sake fitar da tsohuwar Naira 200 kuma a bar su su riƙa yawo a hannun mutane da sabuwar takardun kuɗin ta Naira 200 da kuma 500 da kuma 1000 a tsawon kwanaki 60 kacal daga ranar 10 ga watan Fabrairu shekarar 2023 zuwa 10 ga watan Afrilu, lokacin da tsohuwar takardar kuɗin za ta daina aiki, in ji shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Ya nanata cewa a yanzu dai babban bankin ƙasar ne kaɗai zai iya karɓar tsofaffin takardun kuɗi na Naira 1000 da kuma Naira 500 da kuma wuraren da aka ayyana. Shugaba Buhari ya ce an sake fasalta kuɗin ƙasar ne domin shawo kan matsalolin hauhawar farashi da kuma yawo da kuɗaɗe ke yi ba bisa ƙa'ida ba da kuma sanin haƙiƙanin kuɗaɗen da suke yawo a cikin al'ummar ƙasar. Ya ƙara da cewa wani abu da ya sa aka sake fasalta kuɗin shine shawo kan matsalolin tsaro, musamman na masu marawa ta'addanci baya da kuma masu garkuwa da mutane domin neman.